I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 5 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin Club World Cup, wanda kamar da ka sani tabbas Chelsea ta riga ta murza wasanta a daidai wannan lokaci, amma ni dai ban kalla ba tukuna. Kamar yadda muka saba ƙwarai da gaske, sai faifan bidiyo na gaba. Zan yi amfani da ranar Asabar in kalli wannan kara ƙwarai da gaske, tare da wasa da PSG za ta murza da Bayern Munich ƙarfe 5 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Borussia Dortmund ƙarfe 9 shi ma za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske domin ganin cewa mun yi jimillar wasannin gaba ɗaya. Mun dubi wasannin dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan wato shiri ƙwarai da gaske, a wato wannan faifan bidiyo na gaba, wato wanda zai zo a sanyin safiyar Lahadi kenan insha Allahu, idan kuma Allah ya kai mu. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanan. Kafin kuma daga bisani ƙwarai da gaske mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, an yi da ta ƙare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ana iya cewar ƙurin kus ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Magana ya riga da ya ƙare kan lamarin ɗan wasa Nico Williams. Kamar da ka sani, muna ɗauke da cikakken bayanin abubuwan da suka faru ƙwarai da gaske har aka kai ga wannan mataki da Nico Williams ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Ya zama da cewar ya sabunta wannan kontragi, an ƙara kuɗin fansa da ke cikin wannan kontragi nasa ƙwarai da gaske duka a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ya bula wa Barcelona ƙasa ido. Za mu je sansanin wannan ƙungiya domin jin shin menene abin da ya faru ƙwarai da gaske yayin da Barcelona aka ci taron ta kuma duk akan wannan lamarin. Ka gane, ana iya cewar Juma'an da ta gabata ta zo ne a matsayin wata rana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za su manta da shi kawai cikin ƙanƙanin lokaci a ci gaba da rayuwa ko shakka babu, saboda bayan wannan wato sabunta kontragi da Nico Williams sai tara ya tabbata akan wannan ƙungiya ta Barcelona. Za mu dangana sansanin Manchester United. Shirye-shiryen su yanzu ya karkata ne akan shirin tunkaran wasanni da za su fafata na atisayen shirin tunkaran sabuwar kakan wasa ƙwarai da gaske, wanda Amorim ya riga ya dawo ya fara yanke hukunce-hukunce ba tare da ɓata lokaci ba kan wasu jerin 'yan wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya. In mun dangana sansanin Manyu, za ka ji inda zance kwana ƙwarai da gaske kan lamarin waɗannan jerin 'yan wasan, har ma da wato ɗan wasa Brian Mbeumo, shin ina aka kwana a wannan yarjejeniya nasa. A sansanin Arsenal, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yanke hukuncin sallamar wani ɗan wasa kuma bayan Thomas Partey, wanda shi ma Thomas Partey yanzu akwai wasu tuhume-tuhume da zarge-zarge da ke kansa a daidai wannan lokaci, wanda duk in mun dangana sansanin Arsenal din zaka ji wannan bayani ko shakka babu. Za mu ji takaitaccen bayani da muke da shi a cikin sansanin Chelsea, duk da kwacewar ƙungiyar ta murza wasan ta kuma ba ni dai ban kalla ba kamar da ban gaskiya bacci na zan je na gama, zan je in kwanta in huta abu na a raina ma haɗu kawai gobe. Ita ma an ci taronta. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta rubuto mata takarda ƙwarai da gaske na cin tara saboda dokoki da suka karya. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanan insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni. Akwai Murtala Abdullahi Suraj na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Nico Williams dai ya ki, amma tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Murtala Abdullahi Suraj a daidai wannan gabar. Sai Kabir Karama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya riƙe wuta. Ya ce sai ma an ci fano Benjamin Sesko ko Victor Gyökeres a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko kuma Ebere Eze, a nan ne zai za a ga ƙwarai da gaske irin muhimmiyar rawa da zai taka domin ganin cewa an ka bayanai cikin kwanciyar hankali kan wannan lamari. Alhajin Allah, ba kasuwar musanyar 'yan wasan ba tukuna. Mu ajiye Barcelona, mu ajiye Arsenal a gefe guda. Dole ƙasar Amurka za mu dangana domin ganin cewa mun dubi gasar cin kofin Club World Cup. Ka sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense ta shammaci Al Hilal. Ta doke Al Hilal a wannan kara da suka yi da ci 2-1, ta kuma tattara Al Hilal kanta ta bata su, ta ce ku tafi gida ƙasar Saudi Arabia ku je ku kwanta ku huta domin shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. To Fluminense tana jiran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne ko wane ne ma yanzu suka samu tikitin, ko Palmeiras suka samu tikitin wasan kusa da na ƙarshen nan. Allah da ya baro kansa sani, sai kuma waɗanda suka kalla. Ni dai ban kalla ba tukuna gaskiya, duk da a sanyin safiya ƙwarai da gaske zan sanya wannan faifan bidiyo. Muna iya cewar wannan a ajiye shi a gefen wannan kara.
Za mu yi waiwaye a dan tafiya ƙwarai da gaske a faifan bidiyo na gaba. Amma a wannan matakin, wasan da ake ganin cewa tabbas, ko in ce wasannin da ake ganin cewa tabbas za su ɗauki hankali, shine karawar Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, da kuma wasa da Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a wannan gasa, wanda duk wanda ya nasara anan zai cure dan uwansa ne, in PSG din Bayern, in Real Madrid din Borussia Dortmund. Za a cure ne. Wannan ɓangare guda ne nake maka magana, wanda a nan ne za a samu ƙungiya guda ɗaya tak da za ta dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Amma wani wasa za a buga ƙarfe 5, karawa ne tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Filin wasa na Mercedes-Benz Arena da ke birnin Atlanta ta ƙasar Amurka shine zai karɓa kuncin wannan wasa. Shine zai karɓa kuncin karawa. Ka san su PSG haɗari suke da shi. PSG abin tsoro ne yanzu. PSG duk wani abu da ka sani a duniyar ƙwallon kafa, tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana da shi a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta taka rawa kamar da ka sani a wannan gasa. Kai tun da kakan da ta gabata zuwa wannan lokacin, tabbas sun taka rawa na gani in faɗa, kuma sun cancanci ai ba musu. Ba abin mamaki ba ne ganin sa a wannan zagaye na wannan wasanni na gasar cin kofin Club World Cup. Sun shiga zagaye na 16, sun kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami, sun musu shegen duka. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Inter Miami, Mascherano, ya ce wai an musu wankan jini ne kawai a wannan karawa. Na ce gaskiya sai dai wankan jinin kan dan sun da kuma kana ta gaskiya a daidai wannan lokaci. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami ta gagara riƙe yanayin sauri, lafiyar 'yan wasan ƙungiyar ta PSG, iyawarsu, nagartarsu, wato iliminsu a cikin filin wasa. Sun gagara tara wannan ko na minti guda, sun gagara zuwa kan da irin wannan lissafi, shi yasa suka sha wuya a wannan karawa. Ai dai ka san dama yaro in ya gane cewa ka tsufa zaka gane kuskuren ka kwa. To abin da ya faru kenan. Su yara ne PSG, sun gane cewar Inter Miami na sai a hankali, tsaffin sun yawa. Shi yasa kawai suka tara su, suka musu shegen duka tun kafin masu ankara suka bar su. Amma kuma abin mamaki shine akwai wata ƙungiya a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, Botafogo, da suka shammaci duniya, suka shammaci PSG, suka doke PSG da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ka yi tunanin haka? A'a, ba kai ba. Ni ma kaina ban yi tunanin haka ba, ko shakka babu. Amma Botafogo sun taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG burki a wannan gasa. Kana iya cewa wannan ya kasance kamar wani misali suka bayar na yadda zaka iya tare gida in ka zo kara da PSG, yadda zaka iya doke PSG idan har ka mai da hankali ya zama da cewa ka yi aikin da ka zo a filin wasa, ka kuma taka muhimmin rawa, ko shakka babu. Tunda ka san in ka kalli tawagar Botafogo, ka kalli tawagar PSG, ko kusa ba za ka haɗa nagartan ba. Ai na gaba ya gaba. Waɗannan fa zakaru ne daga nahiyar Turai, zakaru ne da ke riƙe da kambun gasar cin kofin zakaru idan baka manta ba. To a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern, Bayern ta kasance wata ƙungiya ne wanda a wannan wato gasa na cin kofin Club World Cup ba yabo ba fallasa. Maganin gaskiya, wani duk da ma akwai yaban gaskiya a wani mataki, kuma akwai fallasan a wani mataki. Kaga kana iya cewa ta ajiye kanta a mataki na kashi 50-50 kenan. Akwai yabo, akwai fallasa, ba yabo ba fallasa, duk kana iya saka ta a wannan mataki ko shakka babu. Dan idan ka cire karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City, wanda suka yi Auckland City shegen duka, suka mamaye ƙwallo a wannan karawa, suka yi irin abin da suke so, sun taka rawa ne a matsayinsu na ƙungiya da take son taka irin waɗannan rawa a wasanni kamar yadda muka gani a wannan kara. Amma kuma bayan nan tabbas karawansu da Flamengo sun nuna abin da suke ɗauke da shi. Ken ya nuna bajinta, Ken ya nuna kowane ne shi duk da gwagwarmaya da Olise a wannan kara. Kuma ga karawansu da Boca Juniors, duk da gwagwarmaya da suke a wannan wasan, kaga sun samu nasara a cikinsa, wanda nagarta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich shine abin da ya cece su a cikin waɗannan wasannin. Akwai wasannin da zaka suna cikin matsin lamba ma, kamar karawansu da Flamengo nan. Tabbas lokacin da Kane ya zira ƙwallonsa ta biyu a wannan kara lokaci ne na matsin lamba, tunda ƙungiyar ta wato Flamengo ta warware ƙwallo a wannan lokacin. Kasan Jason ya zira ƙwallo kafin hutun rabin lokaci da aka dawo. Dan wasa Jorginho ya zira wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan, an yi 3-2 ƙwarai da gaske a wannan wasa. Amma ƙwallon da Kane ya zira shine tabbatar da cewa matsin lambar Bayern Munich din an binne ta, magana ya riga da ya kare. Ka gane rikicin a wannan mataki shine ko ka san PSG ƙungiya ne wanda in suka tashi buga ƙwallo a wannan zamanin suna ɗauki ɗaiɗaya ne, rabawa suke, kowa zai bi nasa, kuma su suna da gudu, suna da lafiya, suna da hanzarin da za su iya irin wannan abu. To kuma abin da zai baka mamaki shine ko kowane mai horaswa, in ƙarya ka tambayi mamanmu, mai horas da 'yan wasan ƙungiyarsa a ƙasar Libya Zai ga maka ɗan ƙwallon da ya fi kowane ɗan ƙwallo hatsari shine wanda idan ya zama da cewa kuna wannan ɗauki ɗaya, wanda ya iya ɗaukan ƙwallo yanke mutane. Ina ga a lokacin da ake tafa fatakar maganar gasar zakarin nan, ana maganar PSG, nace muku in dai da Barcelona sun je wasan ƙarshe da PSG sai sun lashe wannan kofin, saboda Lamine Yamal ne kaɗai zai ci musu kofin dan ya iya yanke mutane ɗaya ba ɗaya. To ita kuma PSG abin da suke kenan, ɗauki ɗaya suke. Kuma an ka samu mutum da iya ɗauki ɗaiɗai shi ma da ƙwallo, magana ya riga da ya ƙare. To kaga bayan tana da irin waɗannan ƙwallon, ga Michael Olise, ga ɗan wasa Jamal Musiala, ga Kingsley Coman a wani mataki ma. Kane kuma ka sani idan sa idan zare ne, magana ya riga da ya ƙare. Amma kuma su ma PSG, inda rikicin yake shine in suka fito aka yi wannan fito na fiton da su, in suka zo suka tare ka a gida, wallahi baka shirya ba za ka fara tafka kurakuran da baka yanke hukuncin tafkas ba. Ka kalli Busquets ba, Busquets dai da ka sani, Busquets da in ya ɗauki ƙwallo in ya garata, duk da ma dai shekaru sun ja, wanda da'i wallahi duk ko na kuno za ku zo in ya dan ja ƙwallon ya dan ja nan sai ka kawai ya bata. To wallahi PSG da bala'i sai da suka karɓi ƙwallo a hannunsa suka je suka zira ƙwallo. Ina ga ƙwallon da Achraf Hakimi ya zira ne ko wanda menene sunansa, a ƙwallon da Joao Neves ne zira, wanda menene sunansa, Bradley Barcola ya yanki lamba 3 nan gida da ƙwallon wa Fabian Ruiz ya saro ta a ƙasa ƙwarai da gaske wa ɗan wasa Joao Neves ya gara wannan ƙwallo a zare ƙwarai da gaske. To PSG hatsarin ta kenan a wannan mataki. Kaga ko dole ne dukkan su su tsaya su yi nazari ta hanyar da ya dace don su san abin da za su je a wannan wasa. Sai ka lissafa tunkarin ƙungiya mai ɗauke da 'yan wasa masu nagarta irin wannan hadari ne ko shakka babu. Kana iya kallon wasan ka ce wasa ne ma da ya kamata a ce an murza shi a gasar cin kofin zakaru, ko wani wasan kusa na ƙarshe na gasar zakaru, ko wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru, duk ba abin mamaki ba ne gabaki ɗaya, saboda jerin ƙungiyar masu nauyi ne guda biyu a duniyar ƙwallon kafa. Jerin ƙungiyoyin guda biyu ƙungiyoyi ne wanda a ko ina aka tsince su, in dai matakin ƙura mataki ne a duniyar ƙwallon kafa, ba abin mamaki ba ne ko na minti guda. Ɗan wasa masu nagarta za su yi karan batta. Usman Dembele ya dawo ƙwarai da gaske, kuma muna sa ran cewa shi ma Jamal Musiala zai kasance a wannan karawa ƙungiyar sa ta Bayern Munich domin ganin cewa tallafa mata. Ka san ai wasan sa na farko kara da Auckland City nan uku rigis ya zara a ragar shi kaɗansa. Kwarai ko da gaske, daga nan sai raunin kuma bai ƙara dawowa. Tukunne sake koma benci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan din a daidai wannan gabar. Amma bara mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar ta cin kofin Club World Cup. Alhaji mu makale a ƙasar Amurka, amma kuma a daidai wannan lokaci za mu dangana ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wato birnin New York. Filin wasa na MetLife shi ne zai karɓa kuncin wannan karawa da Real Madrid za ta yi da misalin ƙarfe 9 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Wannan wasa ne da zai ɗebi matuƙar 'yan kallo, shi ma ina ga maka. Amma ka san me, jikina na ga Madrid za ta yi nasara a wannan karawa. Me yasa na faɗa haka? Nagartan 'yan wasa. Shine kawai abin da zan gama kai tsaye. Dortmund sun dai ɗan yi dogon tafiyar su santsi kansu a wannan mataki ƙwarai da gaske, dai a bar shi haka kawai shikenan. Sun dai zo yawa kawai sun zo ka kalli ƙungiyar da suka buga su Mamelodi Sundowns ne fa. Sai dan cikin su Mamelodi Sundowns wasan su ma da ya gabata Botafogo suka doke ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Haka dai sun dan dingisa sun dingiso sun kakansu wannan matakin. Madrid tana iya kashe su. Kuma abin da zai baka mamaki shine ko a wannan gasar gabaki ɗaya mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund din, Kobel, George Kobel, ba shi ne mutumin da ya kasance ya fi kowane ɗan wasa fice a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a wannan gasar, wanda ya nuna ma kai tsaye irin gwagwarmayar da suke kenan. Ai in dai aka ce mai tsaron ragar ka shine gwarzon ɗan wasan ka, ka samu damuwa, wala wahala kawai ake baku, ana gasa muku aya a hannu ne ƙwarai da gaske. Kuma wani lokaci Dortmund ɗin suna buga ƙwallo ko za ka kamar suna buga ƙwallo irin ba su damun nan ba, haka suke ƙwallon, za su dinga buga irin koma me zai faru kawai faru shikenan, ba su damu ba. Duk da Niko Kovac ya dan sauya abubuwa cikin kankanin lokaci a cikin sansanin Borussia Dortmund nan. Ku zo ku yi wannan tawagar Real Madrid din ba ku damu ku gani. Joan Garcia ne ya ci uku. Wallahi tallahi ku tsaya wasa ku gani. Yaron nan zafi kawai zai gwada muku guje-gujen nan da can zai shiga ya fita, sai dai kawai kanka ankara sai dai ga ƙwallo a zare. To haka wannan dan wasan yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tun daga shugaban ƙungiyar bayanai sun tabbatar da cewa a danganawansa da ya sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ya jaddada wa jerin 'yan wasan kowane ɗan wasa zai samu dala miliyan 1 idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta lashe wannan gasa na cin kofin Club World Cup kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya riga musu wannan alƙawarin, ya gwada musu cewar darajar wannan gasa ta cin kofin Club World Cup a halin yanzu kusan darajar gasar cin kofin zakaru ne, haka yake kallon abin. Gasar Madrid so take ta kafa tarihi a wannan gasar.
So take zama da cewa ita ce ƙungiya na farko da ta lashe wannan sabon gasa da aka sauya fasalin ta gabaki ɗaya, ta kuma kafa tarihi ya zama da cewa idan an so za a ce su ne ƙungiya na farko da suka taɓa girgiza wannan kofi bayan an sauya lissafin daga baki ɗaya, an sake sabunta wannan gasa tare da zamanantar da ita. Maganin gaskiya shine na kwana biyu ina wannan bayanin, Alonso ya sauya fasalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya, ya sauya rayuwar magoya bayan ƙungiyar, mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar, ma'aikata a cikin sassanin ƙungiyar, duk wani mutumi da yake da alaka da wannan ƙungiya. Alonso ya sauya lissafinsa, ya sauya nazarinsa, ya sauya rayuwarsa gabaki ɗaya. 'Yan kwanaki takaitattu dai yana aiki a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayan kakan da ta gabata da kasance kaka mai cike da tashin hankali, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban. An karkare kakan wasan gabaki ɗaya, ƙarshe babu wani kofi na musamman da Real Madrid ta lashe wanda za ta iya daga ta nuna. To yanzu lissafin su gabaki ɗaya sauya. A wannan gasar Madrid ta zura ƙwallo 8 a wasannin ta guda 4 da ta fafata zuwa yanzu, tare da zira mata bikacin da aka yi gabaki ɗaya a wannan gasa. Ni ba ma lambobin ba ne damuwa na, irin salon wasa da suke amfani da shi, dabaran wasa. Yau ka ji an ce an buga 3 a baya, 5 a tsakiya, 2 a gaba, gobe ka ji an ce maka 4 ne a baya. Haka dai ana lissafa abubuwa a cikin wasa. Mai horson yana canja nan, ya canja can, ya sauya wannan, ya sauya wancan, a sauya fasali ta nan, a sauya dabara ta can. Shine abin da yasa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suke ganin cewa ƙwarai da gaske su ma sun iso wannan ƙwallon zamanin da ake hayaniya, lokacin su ne yanzu, ko shakka babu za su taka rawa a wannan gasa, za kuma su taka rawa a duniyar ƙwallon gaba, su nuna abin da suke ɗauke da shi. Ba ma wannan ba gabaki ɗaya, damar da mai horoswa Xabi Alonso ya ba dan wasa Gonzalo Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yaron ya karɓi damar sa hannu biyu, ya yi amfani da ita, ya tasirantu da ita. Gashi yanzu muhawara ake tafka, shin Gonzalo Garcia ne ko dan wasa Kylian Mbappe wannan karar da za a yi tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu? Ina ga maka wanda zan saka yi, billahi lazi wanda yake kan gane sa shi zan tsoma kawai. Wasa ne mai matuƙar muhimmanci, kofi muke so mu lashe, dan haka wanda ya taka rawa a wasanni tun farkon wannan gasa zuwa yanzu shine zai ci gaba. In har aka bashi dama zuwa na minti 60 in bai kasa sakamako ba sai a sauya shi, a sako Mbappe. Dawowar Mbappe kenan. Kwarai ku da gaske, mun sani shi ya lashe da takalmin zinare kakan wasan da ta gabata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi ya lashe wannan takalmin zinari na nahiyar Turai, dan wasan da ya fi zura ƙwallo a manyan gasanni na nahiyar Turai ko shakka babu. Amma kuma Gonzalo Garcia ya samu dama, ya tasirantu da wannan dama, ya taka muhimmiyar rawa da wannan dama, ya kawo Real Madrid wannan matakin da take. Tunda ƙwallo uku fa da tallafin zura ƙwallo ɗaya ba wasa ba ne a gasa irin wannan fa. Aradin Allah ba wasa ba ne. Kuma ka kalli ƙwallo mai mahimmanci da ya dasa da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, wasa ne da Real Madrid ta samu nasarar dokin Juventus a wasan zagaye na 16 kafin ta tsinci kanta a wannan mataki. Bayani na gaskiya shine Real Madrid a wannan kara nagartan jerin 'yan wasan ta nan irin su ɗan wasa wato Gonzalo Garcia, ka kalli Federico Valverde yadda yake taka rawa a wannan gasa, ka kalli ɗan wasa Jude Bellingham. Wannan jerin 'yan wasa ne wanda Dortmund sai ta yi gumi ƙwarai da gaske kafin ta iya dakatar da su. In ku ta dakatar da su ta kuma samu nasara a wannan kara, abin zai bani mamaki ƙwarai da gaske. Za su shammaki duniya ko shakka babu idan suka aikata haka a daidai wannan lokaci. Na ga wani wanda ya buɗe wani shafinsa a TikTok yana amfani da faifan videos ina ga baki ɗaya, yana amfani da komi na yake amfani da har da suna Kurra TV shi ma ya saka. Ishaka wakilin Real Madrid da ƙasar Cote d'Ivoire shine ya hankali na. Nace masa to Allah ba wannan magana. Yawwa ya sauke komi da komi. Bayan da za a yi ni in yi wahala in yi komai kai naka sai dai ka sauke ko ka saka a channel ɗinka wanda ba wai bani da TikTok ba, ni bani da shi. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Ishaka wakilin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Ba lawan yaya za ku iya ne ko kuma dai sai an kawo muku ɗauki? In kuna buƙatar ɗauki ku kira ni a waya. Zan kaɗa takalma na ƙwarai da gaske in dangana ƙasar Amurka kawai mu ga yadda abin zai kasance. Ko Jamilu Lukura kuna buƙatar tallafi ku kira ni mu ga abin da yanayin zai kasance ƙwarai da gaske. Ibrahim Dawakin Dakata ma dai wataƙila zai iya buga muku wasa. Amma dai kun sani shi ya tsufa, ni kuma yaro ne yanzu nake tasowa. Kai ka sani daga ƙasar Amurka dole mu sansanin Barcelona za mu dangana. A ba mu da wajen zuwa sai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Saboda a nan ne ake toye waina a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa alajin Allah. Magana ta gaskiya shine ban daɗe da karanta bayanin Nura Walara ɓangaren comment ba. Yayi ta bayanin cewar a rabu da Nico Williams. A ƙyale shi kawai, magana ya riga da ya kare, duk zancen banza ne. Sai ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club da kanta a shafin da na X ta rubuta bayani, ta tabbatar a hukumance cewa Nico Williams ya sabunta kontrakinsa a cikin sansanin wannan ƙungiya na shekara 10. Dan daga yanzu zuwa 2035 ai shekara 10 ne.
To abin da suka rubuta kenan, shekara 10 wannan kontragi, sun kuma saka kuɗin fansa a cikin wannan kontragi na euro miliyan 100 ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa, tare da tabbatar da cewa albashinsa yanzu ya tashi. Zai dinga karɓan euro miliyan 10 ne a ƙarshen kowane shekara, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. A ga cikin shekaru 10 zai samu wata euro miliyan 100 kenan ba. Kaga ana iya cewar kontragin gabaki ɗaya jimillarta euro miliyan 100 ne. Kuma ya kamata a ce akwai wani ɗan kuɗin garaɓasa hakan nan da za a danka masa bayan ya sabunta wannan kontragi a daidai wannan lokaci. Ka san me Nico Williams ya ce? Nico Williams cewa yi idan aka zo ga matakin yanke hukunci, mafi akasarin lokuta abu mafi mahimmanci shine ka saurari abin da zuciyanka yake gama. Yace yana nan a nan inda yake, kuma yana so ya zauna a wannan ƙungiya tare da mutanensa. Yace tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club gidansa ne a cewar wannan ɗan wasa. To fa ka dai ji bayaninsa. Duk shi bai san da haka ba. Ni tambayin da ne kana nace to yanzu shi duk bai san da wannan bayanin ba ne lokacin da ya je sa jami'in sa ya tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona aka shiga magana. Ka gane lissafin ai, saboda shi ne mutumin da ya je tuntuɓi Barcelona fa. Barcelona tana zaman zamanta, damuwanta Luis Diaz ne fa. Kawai ya je ya ce musu ai zai zo, yana so ya zo, abun ba zai yiwu ba, kaza kaza kaza, wa mutuwa dawo ya kunno rikici. Rahotanni daga majami tushe sun tabbatar da cewa Barcelona tabbas ta kulle yarjejeniya da wannan dan wasa. Ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club dangane da maganar menene wato ɗaukar wannan dan wasa, kuma kuɗi an tara su a buhu, za a biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan dan wasa. Duk wannan akwai shi a ƙasa. Amma kuma wannan rikici da ya taso na maganar rajistar ɗan wasan da kuma buƙatar da jami'in sai na a sanya magana ta cewa ɗan wasan zai iya adabo da wannan ƙungiya idan har ba a yi masa rajista ba, shine abin da ya rusa wannan yarjejeniya gabaki ɗaya. Kuma bayanin shine bayanan sun tabbatar da kamar jami'in tushe cewar Barcelona karan kanta bata san da wannan lamari ba gabaki ɗaya, sai da aka fidda wannan rahoto na cewar ɗan wasan ya sabunta kontraginsa kafin suka san da cewar ƙwarai da gaske ya sabunta wannan kontragi. Ka san bayani shine ko akwai wasu rahotanni da suka fito da sanyin safiya kamar ƙarfe 6 bayan na saka faifan bidiyo na gani, wanda aka bayyana cewar Nico Williams ya shiga ganawa da ƴan uwansa da iyalansa gabaki ɗaya kan maganan abin da yake faruwa kan makomarsa. To ina ga a wannan ganawar da yanke hukuncin kawai bari ya ci gaba da zama inda yake. Ni abin da nake tunani kenan. Barcelona ta mai da hankali akan wannan dan wasa ƙwarai da gaske tun watan Yuni, kuma kamar da kaji yarjejeniya ta kulli ta kowane ɓangare. Barcelona ta fusata, ranta ya ɓaci. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar bai ji daɗi ba ko na minti guda a cikin rahotanni, saboda ya so a ce Barcelona ta ɗauki wannan ɗan wasa. Ai da na kira Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe daɗi ji. Ka san shi dama Marcus Rashford yake so ƙungiyar ta Barcelona ta kawo, ba Nico Williams ba a daidai wannan lokaci. Kuma ganin gaskiya shine ko yanzu kana iya cewar Barcelona tana iya ɗaga kafa kawai ta sha iska da jira ta ga yadda abubuwa za su kasance a wannan kasuwa, wataƙila ta samu wani ɗan ƙwallo mai ɗan sauƙin kuɗi hakan nan domin ganin cewar ta ci gaba ɗan tara 'yan salallanta dan ta shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2026 da sai wani ɗan wasa lamba 9 na gani baɗa. Amma ba za su haƙura ba. Ba za su haƙura ba, saboda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar dama fa ita Barcelona ba wai ta kwanta ta yi bacci ba ne, a'a. Dama ta lissafa da irin ko wannan abu zai faru, yana cikin lissafin ta irin wato su lissafa su gani cewa in abu kaza ya faru ga shirinmu, in abu kaza ya faru ga shirinmu. To sun lissafa, sun riga sun shirya wannan mataki da ake ciki a halin yanzu. Kuma an bayyana cewar nan da 'yan kwanaki masu zuwa ƙungiyar ta Barcelona za ta tunkari Liverpool kan lamarin ɗan wasa Luis Diaz da sabon lissafi kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce abin da ya sa Barcelona yanzu haka ba za ta tuntuɓi Liverpool kan lamarin ɗan wasa Luis Diaz ba shine wato alhini da suke na wato rasuwar ɗan wasa Diogo Jota kamar da bayanai suka tabbatar. An ce fa ko da an gama alhinin, an gama ta'aziyya, an gama komai da komai, tabbas ɗaukar Luis Diaz ba zai kasance abu mai sauƙi ba ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin kamar da wato Barcelona kai kamar da bayanai suka tabbatar. Diaz shi da kansa an tambaye shi ba baya labarin hukumar ka ne ce kai hukumar sa har yanzu shi kansa ba shi da masaniya kanta. Yace har yanzu ana magana. Abin da ya faɗa kenan. Kaga ko akwai sauran gwagwarmaya kenan, akwai sauran rikici kan lamarin wannan ɗan wasa ko shakka babu. Kaga shi ma Rashford ɗin yanzu an ƙwace rigarsa mai lamba 10 a sansanin Manu, an ba da ita kai tsaye wa ɗan wasa Matheus Cunha, sabon ɗan wasan da suka cifino daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Yanzu ana iya cewa ƙurin kus shi ma ta faru ta ƙare. Yawwa, ka dai gani yanzu Ivan Perisic ya ƙi ya tsaya saboda yana ganin jinkirin yayi yawa, kada ya rasa contract da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ne ma ni kam ƙungiyar sa ta Eredivisie ɗin nan wani manta.
Kar ya rasa wannan contract ya sanya hannu a kai. Nico Williams ya bula Barcelona ƙasa ido. Yanzu dai ana cewar kowa sai ya haƙura, ƙurin kus ta riga ta faru ta ƙare. Ka gane, tunda aka fara wannan muhawarar maganar in bai ba a masa rajista bai tafi, ni na san ka san dama a faifan bidiyon da na kawo a sanyin safiyar ƙwarai da gaske na wato Juma'a da ta gabata, bayani shine an zo matakin da idan zai yi zai yi, in ko ba zai yi ba to ba zai yi ba. To kaga an yi ba zai yi ba kawai shikenan, magana riga da ya ƙare. Kaga yanzu an rabu lafiya. Wataƙila Barcelona dama ya same ta koma ta ɗauko Desire Doue na Nura Wailari. Shi shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana shewa yake dama a watsar da lamarin kawai gabaki ɗaya. Amma dai na ga maka mutumin da ya fi dacewa da tawagar Barcelona shine Marcus Rashford. Maganan gaskiya, ban san me yasa ba sa son ɗaukar Rashford ɗin nan ba. Ai gwanda ka sai lamba 9 yanzu akan ka sai ɗan wasan gefe. Babana Rufa'i yana ƙwallo ba. Rufa'i ƙwallo ɗaya shi kaɗansa guduma ƙwallo 57, haba da Allah. Kuma dai zarin ku ne ja muku wannan wulakancin da Allah da Annabi. Ku fita sha'anin duk waɗannan 'yan biyu 15 ɗin, ku je ku ɗauki ɗan ƙwallo na gani in faɗa, ku ajiye kuɗin ku, ku samu wani mai ɗan zafi lamba 9 ku saya, wanda daga an ji sunansa ma sai an tsorata. Haka ake yi. Amma Barcelona sun ce wasu sai wannan ɗan ƙasar Sifaniya yanzu ka yi hikin kowa asirinsa a rufe. Kakan da ta gabata duk ɗan wasan gaba na Barcelona sun fi Nico Williams yin ƙwallo. Ban cire maka kowa a cikinsa ba. Lamine Yamal, ɗan wasa Rafinha, Robert Lewandowski da Ferran Torres dukansu sun fi shi ƙwallo. Ban cire maka kowa a cikinsa ba. Ta mu tsaya a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona kafin mu tsallake. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa a hukumance ta ci taron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona euro miliyan 15 saboda dokoki da suka karya a wato 'yan shekarun baya bayanan da suka gabata, shekara ta 2023 da 2024 na maganin kuɗaɗen shiga. Barcelona ta kulle rijijjina na shekaru 2 kamar da bayanai suka tabbatar, kuma ya tabbata cewa an dakatar da ita daga yin rijistar 'yan wasa a gasar cin kofin zakaru a tawagarta na farko kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa bayan wannan dakatarwa, duk da haka Barcelona tana kan mataki mai kyau a yunkurinta na ganin ta samu daidaito akan maganin asusun kuɗinta, kuɗaɗen shiga kamar da bayanai suka tabbatar. Wannan wato ainihin kuɗin dama ka sani euro miliyan 60 ne. An rage kuɗin ne yanzu saboda a ɗaga kafa. Dama a ɗaga kafa akwai iya kuɗin da zaka iya bi, akwai wani kasan da sai ka biya shi dole. To wannan kasan ne Barcelona ta biya a daidai wannan lokaci. Amma kuma a yarjejeniyar shi ne in har nan da shekaru 2 Barcelona a cikin littattafan da bata mayar da cewa ta ci riba ba na shekaru 2 a jere, to za ta biya cikatan kuɗin. A gane lissafin ai dokokin da tsare-tsaren haka suke. Eh, ƙwarai ko da gaske. To bayani kenan a cikin sansanin Barcelona. Yanzu sai mu jira mu ga shin wane ne kuma dan wasan da za su taso a gaba a halin yanzu, tunda dan wasa Nico Williams ba zancen sa, Luis Diaz kuma ana alhini a cikin sansanin ƙungiyar sa. Sai dai mu jira mu ga ko Marcus Rashford din za su yi kura domin ganin cewa sun kawo shi a wannan kasuwa, ko shakka babu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kamar da na bayani, tabbas dan wasa Matheus Cunha ya ɗauki riga mai lamba 10. Matheus Cunha shine sabon lamba 10 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kuma ƙungiyar an bayyana cewa ta ma riga ta gaya wa Marcus Rashford cewa za ta ba da kyautar rigansa wa ɗan wasa Matheus Cunha awa 24 kafin ta sanar da haka. Dan kasan a ranar Juma'ar da ta gabata ne suka fidda wannan bayani na tabbatar da cewar sun ba Matheus Cunha riga mai lamba 10, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ne shi wanda zai saka wannan riga kamar da ka sani. Ana sa ran cewar ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba ma shi kaɗai ba, da shi da Alejandro Garnacho, Jadon Sancho, Anthony da Tyrell Malacia duk ba za su da atisaye a ranar Litinin ba. Sakamakon cutar 'yan wasan sun tunkari Manyo sun miƙa mata takarda a hukumance na cewa dukansu suna son barin wannan ƙungiya. To an ƙara musu lokaci ne saboda su samo wa kansu mafita, su samo wa kansu ƙungiyoyin da suke son dangana, domin ganin cewa sun zo an zauna an yi yarjejeniya da ƙungiyar da suke son dangana sun kuma tafi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Marcus Rashford ne dai lamarinsa a korudu a ciki, dan har yanzu bai tuntuɓi Manchester United ba. Bangaren sa gabaki ɗaya ba su tuntuɓi Manchester United na cewar ga wata ƙungiya da take buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa a shiga yarjejeniya da ita ba. Bayanan sun tabbatar da cewa shi fa Rashford fa dama fa tunda suka ɗan samu tashin tashinansu da Amorim shikenan gaskiya tun a nan aka raba gari. Amorim ya kama gabansa, Rashford ya kama gabansa, aka yi baran-baran, ko magana ba sai a cewar bayani, kowa ya tafi yansa ne kawai a daidai wannan lokaci. Ka gane lissafin ai. Shi ma Alejandro Garnacho an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din sun yanke hukunci da shi tun a watan Yuni na cewar fa shi ma ya nemo ƙungiya kawai.
Ya nemi ƙungiya. Nace to menene abin da yake dakatar da su duka? Ba su kawo ƙungiya ba kuma sun riga sun faɗa suna son barin ƙungiyar ta Manchester United. To sai menene abin da suke jira? Ko so suke manyan ta samu musu ƙungiya ta ce da su ne? Kuma kaga maganar gaskiya shine ko Amorim dama tun a farin farko da ya zo, wannan ƙarfin da 'yan wasa suke da shi shine abin da ya so ya karya a cikin sansanin ƙungiya. Dawowansa ranar Juma'a ya dawo. Yana dawowa ba a daɗe ba waɗannan rahotanni suka fito na cewa ya riga ya tabbatar da cewa waɗannan 'yan wasa duka baya buƙatar su a cikin sansanin atisayen Manchester United. To dama ba abin da zaka yi da su kan me zaka kira su zo su. To shine da ne ko dukkan su akwai shekaran da Paul Pogba ya je ce yana son barin Manchester United ba aka tilasta masa ya shiga jirgin da Manchester United ta ɗauka ta dangana sansanin atisaye domin shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa. Yanzu Amorim ba ruwansa, ya ce ba wani Gwaska da isa ya gaya masa wani zance, ba wani shege, kawai shine shagya, abin da yake kuma shine abin da za yi. Kuma abin mamaki manyan ta goyi bayansa ba. Da ne a radu yan wasan za ta fara gani ta ce to shin Rashford zai yarda da haka? A shin Anthony zai ji daɗin an faɗa haka? To ya bayanin Alejandro Garnacho kuma? Amma yanzu damuwarsu duk ba wannan ba ne, damuwarsu Ruben Amorim ne. Abin da Amorim yake buƙata shine abin da ake a daidai wannan lokaci. Amma shi ma Amorim ɗin da na ci gaba da tafiya ƙwarai da gaske bayan dawowansa aka samu waɗannan rahotanni, amma kuma sai na tsaya na kalli jerin 'yan wasa da Manchester United take sai a halin yanzu. Gambo Umar ya je ya sayi rigunan manyu yana ta saka yana tura mu hoto. Wallahi waɗannan nace masa manyu kullu hafi musiba, ya ce wai har da larabci zai yi mana manyu kullu hafi, wallahi musiba kawai ka siya kanka. Kun gagara siyan kowa, kun makale da Matheus Cunha kan shi kaɗan alajin Allah, kun gagara sayar da kowa, akwai damuwa. Ka san me? Ni kalli tawagar Manchester United nace wai to shin ma tsaya, wai ni kan tawagar nan ana gina Amorim ne ko menene abin da ake? Ka gane Ineos yana iya zama sun zauna sun yi nazari, dan ka san gina ƙungiya yanzu ba ƙaramin abu ba ne ba, sai ka kashe akalla wani fam miliyan 500 zuwa fam biliyan 1 kafin ka samu tawagar ɗan wasa mai nagarta da kake buƙata. To kaga in haka ba zai yiwu ba, sallamar Amorim ko kasa da fam miliyan 100 za ka kashe. Za a sallame shi ɗauki jakar sai tafi. Saboda me yasa nake faɗa haka ne? In ka dubi jerin 'yan wasan da suke saya, 'yan wasa ne ba wanda suka iya ainihin buga wannan salon nasa da 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiya, uku a gaba ba, 3-4-3 ɗin nan. Dan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon kullum abin da suke nanatawa shine Amorim yana buƙatar wasu 'yan ƙwallo ne wanda su da ba an haife su dan su buga wannan salo ne. Ka gane ba kowa ake saya ba. Ko a ƙaramar tawagar Manchester United din sa Ayden Heaven din da suke saya su menene sunansa wannan dan wasan Arsenal din Chido Obi Martin, ai ba abin da suke ba kenan. Yasa nake ganin kamar shi din ma akwai alamar tambaya akan yanayin gina ƙungiyar da Manyu suke. Ko ramin mugunta suke gina masa ne ya faɗa su binne shi ko amma ya sani. To shine dai bayanin a daidai wannan lokaci. Ka gane ai. Bari mu jira mu gani a daidai wannan gabar wanda ni kaina ma na zauna na tambayi kaina na ce wai a cikin ƙwallon da suke saya wane ne ainihin wanda Ruben Amorim shi da kansa ya ce shi ne yake son saya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Allah da ya kyauta. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ta ƙi rage kuɗin da take buƙata kan ɗan wasa Brian Mbeumo. Yawwa, kuma Mbeumo dai shi ma bisa ga dukkan alamu ranar Litinin mai zuwa zai dangana sansanin ƙungiyarsa ta Brentford ya kama atisaye shirin tunkaran sabuwar kakan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Manyu kabi ina wani ganin sati 5 suna yarjejeniyar sayan ka. Wato haka Gambo Umar yake sayan riguna. A shugaban magoya baya za ku iya kuwa tun kafin kaka ta kama Muhammad Mu'azzam ba ko sai dai sai ko sai an ka ɗauki ne. Gaskiya lamarin manyan nan sai a hankali. Faruk Maya babu sauƙi ba manyu na ga maka. Bayanai sun tabbatar da cewa akwai wani ɗan ƙwallo da manyu ta gani a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord, Igor Paixão. An bayyana cewa shine yake da alaka da irin abin da Brian Mbeumo yake yi a gasar ajin Premier. Ƙwallon yanayin ƙwallon da suke buga iri ɗaya ne. Farashin sa fan miliyan 34 ne. Ya zira ƙwallo 18, ya ba da tallafin zira ƙwallo 19, ya kuma ba da gudunmawar ƙwallo 7 a gasar cin kofin zakaru a kakan da ta gabata. Na ce Allah sarki arha. Za su bi sauƙi dan bala'in nan, amma ka sani gasar ajin Premier daban take da wani Eredivisie da Feyenoord fanna gawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai gagarumin bambanci. A to shine ne in kuka bi arha kuka sai dan miliyan 30 kuma to ku kashe zo gagara taɓuka abin da zai taɓuka. Ya gagara cin ƙwallo 11 ma ko ci 10 ma balle ya maganar 18. In bai mu ci gaba da bala'i idan ya ji Tottenham kaga dai wayar shi manyu ne. Kaga mu bar manyan nan haka ya ishe su, ya ishe mu da Allah. Su da bala'i suka zo. Bari mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu ji ko da bala'i suka zo a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayanai sun tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar a hukumance cewa tabbas wannan ƙungiya za ta kawo Gabriel Heinze Zai zo ya kasance shine ɗaya daga cikin mataimaka mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta a shirye-shiryen su duka na tunkaran kakan wasa mai kama. An bayyana cewar Gabriel Heinze mai horaswa ne wanda zai haɗe tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙasar Sifaniya a mako mai zuwa domin ganin cewar ya kama aiki. Kasan akwai wani ɗaya daga cikin mataimaka mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal da ya bar su ya dangana, ina ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fama ne ko ina ne ya tafi shi ɗin ma. To shine wannan Gabriel Heinze ɗin zai zo ya mai gurbin sa a daidai wannan lokaci. Gabriel Heinze ɗin da daga ƙasar Amurka ƙungiyar da ya faro, ina ga maka tashin hankali ba irin wanda ba a gani ba a cikin sassanin ƙungiyar lokacin da yake aikin horas da wannan ƙungiya. Har an kai matakin da ba 'yan wasa ma ko ruwa ba su isa su sha ba sai ya ce a sha ruwa. Duk zafin da ake yi, duk tashin hankalin da ake yi, zai gaya musu sai shi, kuma ba suna ƙoƙari ba ne, shirmansa kawai yake yi a nan. Shi dai kawai ya zama da cewa shine oga kwata-kwata, sai abin da yake, tunda mutumin da sai ya ce ka sha ruwa zaka sha ruwa ka kuma Allah ya baka ruwan, kaga ka shiga aku ka shiga hannun wanda bai san me shugabanci ba. To Arteta dai ya ɗauko shi ya kawo shi. Yawwa, yanzu yana cikin tawagar masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a kakan wasa mai zuwa. Bari ya hana wani shan ruwa ya faɗi. Wato shikenan aiki. Sai a zo a ta tafka muhawarar da za a tafka dangane da lamarin a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma magana ta gaske a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar hankalinta ya fi karkata ne akan ɗaukan Victor Gyökeres a halin yanzu. Dan gaskiya lamarin Sesko ya ci daga baki ɗaya. Lamarin Sesko babu sauƙi ko na minti guda. An gagara gabas, an gagara yamma, kuɗin ta ci tara, arewa babu haske. Hakanan ake makale a cikin duhu, ba wanda ya san menene ma abin da ake shirye. Shi ko Victor Gyökeres, wanda ya nuna sha'awarsa na dangana Arsenal tun daga mintin farko, yana yunkuri shi da kansa na ganin ya dangana cikin sassanin wannan ƙungiya, ya tura jami'insa ya dangana birnin Lisbon ta ƙasar Portugal a yunkurinsa na ganin cewa sun kulle yarjejeniya tare da Sporting Lisbon, an sama masa mafita ya bar wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Arsenal an bayyana cewa yanzu haka ita ma ta fara samun ƙwarin gwiwa cewa tabbas Victor Gyökeres shine mutumin da ya dace da ƙungiyar, kuma ana ganin nan ba da jima ba Arsenal din tana iya yunkurawa ta yi domin ganin cewa ta mallaki wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin da ya san bayyana cewa zai biya idan Arsenal din bata ɗauki Victor Gyökeres nan ba da jima ba a matsayin sabon lamba tarata a wannan kasuwa ba, ko shakka babu. A gane ni na ga ma Gyökeres yana zira ƙwallo, amma duk da haka ni zan ƙara nanatawa. Duk da na san magoya bayan Arsenal dama abin da suke buƙata kenan. Sesko shine mutumin da ya fi dacewa da abin da Arsenal take sanyi a kakan wasa mai zuwa ƙwarai da gaske. To, bara dai mu jira mu gani yadda abin zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya. Tunda muna maganar sabbin 'yan wasa da Arsenal take shirin cefano a halin yanzu, an bayyana cewa dama ka san a ranar Alhamis da ta gabata ne muka yi magana Arsenal za ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Martin Zubimendi. To ta fasa tabbatarwa ne saboda mutuwar Diogo Jota, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan gabar. Yana ga ana nan ana karɓan ta'aziyya, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ma karan kansu tare da mahukunta daga cikin sassanin ƙungiyar sun je sun mika saƙon ta'aziyarsu, sun taya magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool tare da ƙungiyar gabaki ɗaya filin wasa na Anfield alhinin rashin wannan ɗan wasa. Eh, ƙwarai ko da gaske duk suna nan ana ta wannan karɓan ta'aziyya. Shi ma ɗan wasa Jordan Henderson, tsohon ɗan wasan Liverpool, na gan shi a wannan wuri ko shakka babu. To Arsenal ɗin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta ki tabbatar da wannan wato bayani ne sakamakon cewar Diogo Jota ya rasa ransa, kuma sun yi haka ne domin ganin cewar sun karrama Diogo Jota ba tare da shigewa lamarin alhini da duniya take kan wannan dan wasa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Alhinin da manoma suke kenan, shi sa suka gagara sayan Bryan Mbeumo na wata guda da sati 5. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta tabbatar da cewar ta raba gari da ɗan wasa Takehiro Tomiyasu sakamakon raunuka da dama da ɗan wasan ke fama da shi. Tomiyasu ka sani kusan wata shekarar nan har yanzu bai ƙwallo ba. Kuma ana tunanin zai ƙara yin wasu wata 5 kafin ya ƙara. Ga shi sai a rabu kawai. To Arsenal ɗin ta yanke wannan hukunci, sun ƙulla wannan yarjejeniya da wannan ɗan wasan, an samu maslaha, an samu wajen zama na cewar fa gaskiya kamata a rabu, kuma an rabu. Eh, an rabu a daidai wannan lokaci. Haka ƙwallon kafa yake ba. Haka ƙwallon kafa yake. In zaka iya kana ba da abin da ake buƙata a jika. Duk ranar da ka tsufa ko aka gane cewa ba za ka iya ba, shekaru sun ja, raunuka sun takura ma, za a ce maka alaji ka ɗauki jakar kawai ƙara gaba, mun gode. A ƙwallon kafa take, kasuwa ce, ba wanda yake so ya asara, kowa riba yake son ci. Shi yasa abun rikita rikitan da yawa a ciki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To Yakubu dai mun san ya bar Arsenal, Thomas Partey ba mun san ya tafi, eh, mun san ya tafi, amma dai yanzu Bayanai da suka fito daga ɗaya daga cikin kotun da suke ƙasar Ingila ta tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ana tuhumar ɗan wasa Thomas Partey da aikata laifukan fyaɗe har guda biyar da kuma cin zarafi, kamar yadda bayanai suka tabbatar guda ɗaya. Daga shekara ta 2021 zuwa 2022 ƙwarai da gaske wannan abu ya faru. Thomas Partey ana sa ran cewar a wato ranar Talata mai zuwa 5 ga watan Yuli zai je kotu domin kare kansa akan wannan lamari. Ka san fa wata yarinya ne shi ma kawai ta ɗan masa tsiya. Billahi lazi wata budurwansa ne, wanda budurwan ta kasance masa bala'i ne a cikin rayuwarsa ba. Wanda ya ma biye ta saboda ita ma ya zo ya musulunta daga baya. Ka gane ai. Yasa nake ce masa Yakubu ai. Saboda ita ya musulunta, amma kaga yadda ta ɗauke shi take ƙoƙarin kashi. Tana so ta ga ƙarshen tarihin sa na murzali daga baki. Saboda ya rabu da yarinyar ne ai. Da ya ga abubuwan babu sauƙi ba kanta kawai sai ya rabu da ita. Ita kuma shikenan sai ta tara mutane. Ka gane ƴan mata guda uku ne yanzu ake alakanta su da cewa Thomas Partey ya musu wannan wato yunkuri na yin fyaɗen. Ya aikata fyaɗen matan da ana zargin sa ne aikata fyaɗe wasu uku ne. Sai ita kuma wannan wato ainihin budurwar nasa wanda suka rabu, ita kuma ta ce ya mata sau biyu. Wanda a ciki ne aka samu wannan cin zarafin kuma. Kaga dai ana lissafin abu kusan guda biyar da Yakubu shi kaɗai zuwa shida ya tafka akan wannan lamari. To lauyansa ya ce ya ji daɗi da aka bashi dama zai je kotu ya kare kansa kamar yadda bayanan suka tabbatar. To bara dai mu jira mu gani. Eh, Allah kai mu ranar Talata mu ji yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske. Haka aka yi wa Benjamin Mendy. Benjamin Mendy na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Man City, shi kan ma cutansa akai kawai. Kai tsaye wannan yarinyar cutansa ta yi wallahi. Ta cuce shi har abada kuma ba zai taɓa koma matakin da ke ba. Don lokacin ya fara hawa ganiyansa a sansanin Man City. Ya ɗan fara lafiya. Shikenan ko aka binne shi. Kuma gashi yanzu da ƙarshe an zo an ce ƙarya ne, duka zancen banza ne, ba abin da ya faru. Kuma shikenan ita ta tafi a banza. Mason Greenwood yarinyar da ta ka ƙarshen tarihin sa na murzali da a ƙasar Ingila suna tare yanzu ba. Kuma mutumin banza ne a Greenwood ɗin. Ta za ki min wannan iskancin zauna tare da ke? Wallahi ƙarya ne. Billahi azim ba zai yi ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, rahotanni sun bayyana cewar ɗan wasan ta na baya Kyle Walker tabbas ɗan wasa ne wanda zai dangana balli akan kuɗi fam miliyan 5 idan har wato kuɗaɗen garaɓasa na yarjejeniya da aka sanya a cikin wannan contract ya kammala. Ficewarsa ne zai ba City dama ne da samu nasarar ajiye kuɗaɗe har fam miliyan 10 daga albashinsa, duba da cewar ana biyan su kuɗaɗe masu nauyi kamar da bayanai suka tabbatar. Chelsea kamar da na faɗa farko tabbas an ci taron ta fam miliyan wato 27 kamar da bayanai suka tabbatar ita ma daga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA. Ainihin kuɗin shine fam miliyan 69 kamar da rahotanni suka bayyana, amma sun kulle yarjejeniyar rage wannan wato kuɗi zuwa fam miliyan wato 17 da za su biya kamar yadda bayanai suka tabbatar da ɗigo biyu. An ci taron Chelsea fam miliyan 9.4 na wato maganan farashin tawagar 'yan wasan su yayi yawa. Shi yasa aka ci su taron wannan kuɗi. Yanzu dai za su biya fam miliyan 26. Yawa biliyan 59 kuma an bayyana cewa wai sai nan da shekaru 4 idan har ba su sauya littattafan sun gyara lissafin ba, abin ba zai yi ba. Kai ya ishe mu haka da Allah. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan babban bidiyo, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.